أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Juma'a, 7 ga watan 7 kenan ko, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Kwastan Barak. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana muwafaka, ya mana gamdakatar wurin fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan daidai. A sati biyu ba mu yi karatu ba sakamakon larurori dai da suka gitta, amma ta sha'una illa an yasha Allah. Da haka idan ban manta ba, mun tsaya a hadisi na 7 ko? Insha Allah mun karanta hadisi na 7, za mu dora yau kan hadisi na 8. Amma sai dai ka'idar da muka ɗauko hadisai biyu da muka yi wancan satin, muna fassara su a gundarinsu ba tare da sharhi ba ko? Haka ne ko? Masha Allah. Eh? Babin farko. Babin farko. Baka ji an ce hadisi, ok, haka din ne. Hadisi na 6 kenan.
Shafi na 9.
Shafi na 9 a wani littafin ba. Yawwa. Yawwa, kafin dai mu shiga karatun yau ma an karo littattafai guda biyu, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sakankawa wanda suke sayan wannan littattafan da mafificin lada. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya duk kalma da za mu karanta a rubuta musu ladan a cikin mizanin ayyukansu kyawawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu buɗi, ya ƙara musu ɗaukaka da daraja. Hadisi na 6 wanda ya fito daga Abi Ishaq ko Sa'ad bin Abi Waqqas, Malik ibn Wuhayb ko, har zuwa ga silsilarsa ta tike dai, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko, yace ya'uduni ama hajjatal wada'i. Wato wannan Sa'ad bin Abi Waqqas na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mun yi bayani akan shi wane ne, akan ko menene aka yi wannan, kawai muna maimaita fassarar ne saboda a rike. Yake cewa ya'uduni am hajjatal wada'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi hajjin ban kwana yana duba ni, bi ma'ana ban da lafiya yana duba ni, min waja'in ishtadda bi, daga wata rashin lafiya wanda ta yi tsanani a gare ni. Fa qultu, sai na ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni qad balaga bi min alwaja'i ma tara, lalle ciwon nan ya kai inda ya kai kamar yadda ka gani, gani a kwance ban da lafiya, ina tsammanin zan mutu. Wa ana zu malin, yace kuma ni mai kuɗi ne, wala yarisuni illa ibnatun li, kuma ba wanda zai gaje ni sai 'yata guda ɗaya. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, shin zan iya yin sadaka, zan iya bayar da dukiyata in raba ta kashi uku, in bayar da kashi biyu, in Bar mata kashi ɗaya. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mi fasulu ya ce la. Sai Annabi ya ce a'a, ya yi yawa. Qultu, sai na ce fashataru ya Rasulullah, to in raba ta kashi biyu, in bayar da kashi ɗaya, in bar mata kashi ɗaya. Fa qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa a'a, haka ma yayi yawa. Qultu, sai na ce fasulusu ya Rasulullah, to zan kasa dukiyar kashi uku, in bayar da kashi ɗaya, in bar mata kashi biyu, shine sulus kenan. Idan muka lura da larabcin na farko sulusai, wato idan aka kasa abu kashi uku, in aka ce za a ɗauki sulusai, bi ma'ana za a ɗauki kashi biyu cikin uku. Idan aka kasa shi uku, sai aka ce za a ɗauki sulus, to za a ɗauki kashi ɗaya cikin me? Cikin uku. Wannan shi ne. Sai ce qala as-sulusu was-sulusu kathirun aw kabirun, ya ce kai, sulusi fa yana da yawa, sulusi fa babban abu ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa illar: innaka an tazara warasataka aghniya khairun min an tazarahum ailatan yatakaffafuna an-nas. Ka bar wato magadanka a matsayin mawadata yafi ka bar su a matsayin matsiyata, talakawa suna bara a hannun mutane. Shine ya takaffafuna, daga alkaffu ne, tafin hannu, suna baza tafin hannunsu suna roƙo ga mutane. Wa innaka lan tunfika nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. Kai kan ba za ka ciyar da wato koda ciyarwa guda ɗaya ba, face sai an baka lada, sai Allah ta'ala baka lada. Illa shine illa ujirta alaiha hatta ma ja'alta, hatta ma taj'alu fi fi imra'atika, har ma abin da za ka sa a cikin bakin matarka. Fi fi imra'atika, fi a cikin, fi bakin, imra'atika matarka. Imana abincin da matarka za ta ci ko abin da za ta sha duka, Allah ta'ala sai ya baka lada. Amma kuma a lokacin da kake ciyar da ita, musamman matan arewa, ita gani take kamar dole ne kai ka ciyar da ita, wato wajibi ne akan ka ciyar da ita, ko gode maka ma ba za ta yi ba, wajibi ne kawai. Amma ba ta sani ba kai lada kake samu. Wannan ina faɗin matan arewa ne, matan arewa duk wanda yake arewa ya san su, haka suke. Gaba ciyar da su kawai gani suke dole ne, saboda nauyinsu a kanka yake, ba ibada ba ne kawai, dole ka ne kawai. Qala, sai sahabin ne yake cewa fa qultu ya Rasulullah ukhallafu ba'da ashabi. Wato ni yanzu sahabbai abokaina, yana nufin ashabi abokansa sahabbai wanda suka zo tare daga Madina, domin ai sun yi hijira, da mun yi bayani a wancan satin, sun yi hijira sun koma Madina har da shi Sa'ad Abi Waqqas. Sannan kuma sai suka zo aikin hajji na ban kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ciwo ya kama shi aikin hajji, sai ya kwanta. To sai yake cewa wato shin yanzu abokaina sahabbai za su bar ni a nan? Za su bar ni a nan, shine ukhallafu ba'da ashabi, shin yanzu ni za a bar ni a nan, sahabbai za su bar ni su tafi? Qala, sai manzon Allah ce innaka lan tukhallafa fata'amala amalan tabtaghi bi wajhi Allah. Lalle kai wato ba za a barka ba, ko da an barka a nan din, face idan ka aikata wani aiki wanda kake neman yarda Allah, illa izdatta bihi darajatan, face sai an ƙara maka daraja a cikin gidan aljanna, wa rif'atan da ɗaukaka, wa la'allaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun wa yudarra bika akharun. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya masa, wato shi ya ga zai mutu ne. Sai manzon Allah ya ce to ai in ma ka zauna a nan kafin ka mutu, duk aikin da kai Allah zai baka lada, sannan za a ɗaukaka darajarka. Sai Annabi ya nuna masa ya ce to yanzu ka kwantar da hankalinka ma ba za ka ma mutu ba, kai ɗin har za ka tashi daga wannan ciwon har ka koma Madina, Idan ka koma Madina za ka rayu rayuwa mai tsawo. Ana gane wannan? Hatta yantafi bika aqwamun, har sai wasu mutane da yawa sun amfana da kai. Wa yudarra bika akharun, mutane da yawa sai sun cutu tare da kai. Malamai sun fassara wannan suka ce muminai za su amfana da Abi Waqqas sosai, sannan kafurai za su sha wahala a hannun Abi Waqqas. Kuma hakan ya faru bayan wato fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi jihadi sosai, kafurai ba su ji daɗi daga gare shi ba. Sannan kuma ya hayayyafa, ya haifi 'ya'ya da yawa, 'ya'ya da yawa sun kai wajen 'ya'ya 30 da wani abu. Da ku yana cewa 'ya guda ɗaya. To gashi kaga manzon Allah ce kada kai haka, kar ka rabar da dukiyarka. Kaga manzon Allah shi ana masa wahayi, shi kuma sahabi ne, tunda ya ga ciwo, kuma ciwo dama alamar mutuwa ne, sannan kuma ya guda ɗaya, dukiya kuma ga ta nan ta mata yawa, don haka zai bayar da ita. Sai manzon Allah nuna masa ba haka ba ne ba. To ga natijar ƙarshe, manzon Allah sai ya ce masa lalle kai wato za ka rayu har wasu mutane su amfana da kai, wasu kuma su cutu da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya Allah ka tabbatar wa sahabbaina da hijiransu, bi ma'ana ka ɗorar da su akan hijira, domin su sahabbai wato wanda suka bar Makka suka tafi Madina ba sa son komawa Madina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu addu'a, Allah ya tabbatar da su a Madina, kada su dawo Makka. Allahumma amdi li ashabi hijratahum wa la taruddahum ala aqabihim, ya Allah kakka mayar da su daga inda suka bari. Lakin al-ba'isu Sa'ad bin Khawla, manzon Allah sai ya ce yanzu ba kai ba ne abin tausayi, Sa'ad bin Abi Khawla abokinka wanda ya rasu. Domin Sa'adin guda biyu, shi wannan Abi Waqqas shi bai mutu ba, amma Abi Khawla shi kuma ya mutu a wannan aikin hajjin da suka yi. To daman tun da ya ga abokinsa ya mutu, shi ma sai ya ɗauka ya gama sarewa, shi ma zai mutu ne. To sai Annabi ke nuna masa yanzu kai ba kai ba ne abin tausayi. Sa'ad bin Khawla shine abin tausayi, shine ya mutu anan. Ya rasi lahu Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana begensa shi wanda ya rasu din. Saboda me? Amma ta bi Makka, saboda ya mutu a Makka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Kai tsaye sai mu tsallaka zuwa hadisi na bakwai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, wa an Abi Hurairah kai Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu an. Wannan an kawo cikakken sunan Abu Huraira, sunansa Abdurrahman bin Sakhr ko? Qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, lalle Allah ta'ala baya kallon jikunanku, wala ila suwarikum, kuma bai kallo zuwa ga wato surorinku. Anaku an ƙara wani ko? Walakin wala yanzur ila maza? Ha?
ولكن ينظر إلى قلوبكم.
Yawwa, walakin yanzuru, a'a, kafin wannan akwai wani. Eh?
Za a ƙara ila Misali.
Ajsad ko? Ha?
Misali.
Ban ji shi ba, ku faɗa da kyau.
Ila ajsadikum.
Ajsadikum ko? Yawwa. A'a, akwai ajsadikum a nawa, sannan ko akwai suwarikum. To guda uku ne, a wannan littafin akwai ɗaya. Ko babu shi? Okay. Walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai Allah yana dubi ne zuwa ga zukatanku. To wannan hadisan gaba ɗaya guda biyu da muka karanta dukansu dai suna kan babin niyya, innamal a'malu binniyati. Sa'ad bin Abi Waqqas niyyar da yayi nami na bayar da dukiya zai samu lada. Sannan a shi kuma nan Allah ta'ala yana dubi ne zuwa ga zuciya kada inda kake kudurta abubuwa. Idan kai niyyar yin wani abu, to sai ya zanto kana da lada. In abu ne mai kyau sai a baka lada, in ka aikata sai a baka lada. Amma abin zunubi ne kai niyyar aikata shi, ba za a baka lada, sai in ka fasa aikata shi sai a baka lada guda ɗaya. Tayyib. Wannan hadisin da muka jere ne. Sai hadisin mu na yau insha Allah, hadisi na 8. Na? Akwai? Yau, ai shi nake tambaya tun ɗazu. Shi ne nake tambaya. Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum wala ila, shine amalikum ko? Yawwa, amalikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Amalikum shine ayyuka da kuke yi. To saboda shi Allah zuciya yake dubawa, amma kai kuma bawa baka isa ka duba zuciya ba, sai dai me? Ka duba aiki. Aikin da mutum yake. A lokacin da muka karanta wannan hadisin mun kawo musassalai, har muka ce za ku yi sallah tare da mutum a bayan limami guda ɗaya, sallah kala ɗaya, kai sai ya zanto kana da lada, shi kuma wancan sai ya zanto bai da lada komai. Saboda mene? Niyyar da kai wato kayi niyyar ibada ne dan Allah, shi kuma watakila niyyar wato dan ya ko ya ga wani ko kuma idan ganin wani ne ko makamancin haka. To sai zanto bai da ladan wannan sallar. Na sai hadisin mu na insha Allah, hadisi na 8. Wa Nabi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari, shine ake kira Abi Musa al-Ash'ari ko? Wannan an kawo sunan full ɗinsa cikakke. Yana ce Abi Musa al-Ash'ari, amma mi Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari. Ash'ari nisba ce tashi. Radiyallahu anhu, yaddar Allah tabbata a gare shi, kala yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ar-rajulin yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya'an, ayyu dhalika fi sabilillah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillahi, muttafaqun alaihi. Abinda hadisi ke karantarwa a nan ma shi ma dai ɓangaren niyya ne. Sahabi yake cewa an tambayi annabi, nan sai aka ce su'ila Rasulullahi. Kaga su'ila rasulu a madadin me? Rasulu ai aiki ne fada masa ya ɗauki fataha. To ba haka ba ne ba, sai ya zanto me? Su'ila din wato fi'ilul majhul ne, majhuli ne, ai ba a san wanda ya tambaya ba. Ga su'ila an tambayi manzon Allah, ba wai taye sa'altu, inda ya ce sai ce sa'altu Rasulallahi, na tambayi annabi. Amma yanzu tunda bai faɗi wanda ya tambayi annabi, sai ce su'ila Rasulullahi, saboda babu fa'il. A lokacin da aka share fa'ili, to maf'ulun bihi shine zai wakilci fa'ili, sai ɗauki dhamma a nuna mai an share fa'ilin wanda ya aikata wannan aikin. Allah ce kutiba alaikumus siyamu. Kaga kutiba alaikumu as-siyamu a madadin kataballahu alaikum as-siyama. To tunda ba Allahu din sai ya zanto mai as-siyamu. To shi yasa aka ce mai su'ila Rasulullahi ar-rajulin, game da mutum yuqatilu shaja'atan, wanda yake yaƙi dan a ce masa shi gwarzo ne, a ce shi mayaƙi ne, shi mai ƙarfi ne, shi jarumi ne. Wa yuqatilu hamiyatan, ɗayan kuma yana yaƙi dan hamiyya, kare ƙasarsa.
Ɗaya kuma wa yuqatilu riya'an, ɗaya kuma yana yin yaƙi ne dan a ce wane ya iya yaƙi. Sai aka tambayi Annabi, ayyu zalika fi sabilillah, cikin wa'annan ukun wa yake yi dan Allah ya Rasulullah? Annabi ya iya ba da amsa. Sai ya ce, faƙala Rasulullah, sai Annabi ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wanda ya yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, ko domin wato kalmar Allah. Idan aka ce kalmar Allah shine musulunci, ya zanto shine a sama, hiya al-ulya, kalimatullah hiya al-ulya, wato musulunci shine a sama. Wato wanda ya yaƙi domin ɗaukaka musulunci, fa huwa fi sabilillah, to shine yayi fi sabilillah. Muttafaqun alayhi. Wannan balaga ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa balaga. Kaga an tambaye shi abubuwa guda uku, amma ko ɗaya bai kawo ba, amma wurin amsa ɗin duk gaba ɗaya rubuta su. Kaga kamar sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayar da ba shi zai amsa ta, Allah ne amsa ta. Suke cewa wa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka game da ahilla, jaririn wata wanda yake kama dan ƙaramin nan. Kaga so suke a ba su labarin shi wannan jaririn watan ko. Yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ce qul maza ha huwa mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Gaya musu, huwa mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Shi wannan watan da kuke gani mawaqitu lin-nasi, saboda lokutan mutane ne, domin mutane su gane lokuta wata ya kare su yi ta lissafi da shi, shi yasa aka maida musu shi ya zama haka. In ba dan haka ba sai a maida wata irin na rana kawai, da zarar rana ta fada sai mu ga wata cikakke anan, sai ya taho kawai ba mu haske da daddare. Amma sai mi? Sai Allah ta'ala ya kaddara shi mi akan manazil. Wal qamara qaddarnahu manazila. Shi wata sai muka wato kaddara shi akan mi masaukai har guda 28 daidai, domin wata bai wuce kwanaki 28, sauran 29 ko 30 wannan ɓuya yake, ku ne ba kwa ganin shi, amma yana nan. Sati 4 nan bai wucewa, ba zai wuce ba. Kaga ko da a sha'anin ganin wata aka ce ku duba wata ranar 29, kenan 28 din ya ƙare. Kun ga ya gama ko? Ku duba shi 29, sai manzon Allah ce amma idan wa in gumma alaikum, idan kuma an lulluɓe saman ba ku gan shi ba, to ku cika. Kenan mi? Kaga wa in gumma alaikum, idan aka ɓoye muku shi ba ku gan shi ba ku, ma'ana saman ta yi hadari ko menene ko wani abu ne, kaga ɓoye muku shi aka, amma dai me yana nan, ya tabbata nan. Saboda in ka kalli wannan abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa gaba ɗaya sau ɗaya taɓa yin azumi 30, duk azuminsa gaba ɗaya 29 ne. Sannan kuma lokacin da ya ce ya yi yaji ga matansa, ya tafi ya je tare a masallaci 1 ga wata, sai ya ga matan sai ya yi wata guda bai dawo ba. A ranar 29 sai ya dawo. Kasan mata da tsiya, ya suka ce ai ka ce mana wata guda za ka yi, saura kwana ɗaya. Ya ce a wata guda ya ƙare. Kaga kenan mi nan ma zai nuna maka mi lalle wata kwana 28 yake yi. Washe gari ranar 29 za ka ga wani sabon watan, wancan ba shi bane ba, ka'ida ce, wancan ya gama ya tafi, an gama wancan. To sahabbai suka tambaye Annabi ya gaya musu me amfanin wata, ya yake, ta ina yake farawa, ya yake girma, ya yake kaza, so suke a musu wannan bayani. Sai Allah ce a ba haka bane ba, Shi wannan watan saboda ku samu damar yadda za ku yi kirgin lissafin ku, ɗaurin aure ne, suna ne, wani alkawari ne, a zaɓe ne, menene, wane ne, komai sai ku sanya ku ce kaza ga watan kaza. Amma yanzu ka kalli rana, wace rana ce za ta fito ka ce ba irin ta jiya ba ce ba? Tare da ita ma kuma itan guda ɗaya ce, ita ma dai mahudanta kamar yadda muka faɗa, ita mahudan rana su 360 ne, 360 ne, domin ƙur'ani kuma ya tabbatar da su duka. Akwai farko ya ce rabbul mashariqi wal maghrib, mahudan rana guda ɗaya, bi ma'ana ɓangaren gabas da mafaɗanta ɓangaren yamma, wannan ana nufin ɓangare. Sannan Allah ta'ala ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ubangijin mahudan rana guda biyu, lokacin sanyi da lokacin damana, da mafaɗansu guda biyu a wannan lokacin. Sai ce menene? Rabbul mashariqi wal magharibi. Kaga masharik jam'i ne inda rana take fitowa, magharib jam'i ne inda rana take faɗuwa. Sai zanto me ita rana inda ta fito yau ba za ta sake fito wannan hanyar ba sai bayan shekara guda. To shi yasa kwana 360 su ne adadin shekara guda. To sai Allah ta'ala ya nuna musu wata, wato saboda lissafi ne. To a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda balaga sai ya ce, sai yaki ambaton wa'annan mutanen guda uku wanda aka tambaye shi a kansu, shin wa yake yaƙi fi sabilillah a cikinsu, da wanda yake yaƙi don jarunta, da wanda yake yaƙi don kare ƙasarsa, da wanda yake yaƙi don riya. Sai Annabi ya ce ba kamar ka ce ba ko ɗaya. Wanda yake yaƙi domin kalmar Allah ta ɗaukaka, musulunci, shine yake kan fi sabilillahi. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafzin lil hadis, wannan sharhi ne, wa yuqatal liyara makanahu, wato wannan yana yaƙi ne dan a ga matsayinsa. Ay zalika fi sabilillah. Qala man qatala takuna kalimatullahi al-ulya, wato wanda ya yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah shine na gaske, shine wanda Allah yake so. Wala yake ce qawluhu man qatala litakuna, ay fi hadha ikhlasun niyya. Da muhalli shahid din kenan wannan hadisai na wannan babin gaba ɗayan su akan niyya ne. Da yake cewa faɗinsa man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya, to a nan sai ce fi hadha ikhlasun niyya, a nan ne tsarkake niyya yake. Domin duk wanda zai irin wannan yaƙin to sai ya tsarkake niyyarsa dole. Wa hadha alladhi saqa al-mu'allif al-hadith min ajalihi ikhlasun niyya, saboda haka ma shi mawallafin wannan littafin ya kawo wannan hadisin, wato saboda menene? Niyya. Wa qad ila rasul sallallahu alaihi wa sallam an allazi yuqatilu ala ahadil wajhi ahadil wujuhi thalatha. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wanda yake yaƙi daga cikin wa'annan fuskokin guda uku, shaja'atan wa hamiyatan wa liyara makanahu. Shaja'atan, wanda yake yaƙi da a ce masa jarumi ne, wa hamiyatan, wanda ke kare ƙasarsa, wa yara makanahu, da wanda yake dan a gan shi. To a nan hamiya, maganar kare ƙasa za mu zo kansa, don akwai wannan. Ba a son yaƙin kai yaƙi don kare ƙasarka kai tsaye, amma kuma akwai inda yake halatta, amma asali bai halatta ba, amma akwai inda zai halatta, za mu ji shi insha Allah. Malaka ke cewa amma allazi yuqatilu shaja'atan fa ma'anahu annahu rajulun shaja'un. Wanda yake yaƙi shaja'atan saboda a ce shi jarumi ne, fa ma'anahu, ma'anarsa, annahu rajulun shaja'a, shi mutum ne mai ƙarfi, jarumi. Yuhibbul qitala, dama yana son yaƙi.
Dan dama shi yana abin da yake sha'awa kenan. Yanzu kalli kamar lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin Sayyidina Hamza, irin su Khalid, irin Sayyidina Umar, irin Sayyidina Ali da sauran wasu sahabbai manya-manya. Su dama kafin ma zuwan musulunci su suna son fada. In aka ce ga inda ake fada can, kai in kana gudu su can za su je, kuma za a zare takobi, saboda sun iya kariya. Duk inda ka saro su da takobi sai sun kare. Kamar yadda kake gani irin yan daba suna riƙe da gorori, duk dukan da zaka masa yana riƙe da guda biyu, duk inda ka biyo da ka da kai shi zaka ji kan me kan gora ka daka. To haka nan wa'ancan, duk inda ka daka za ka samu wannan abin da suke riƙewa a hannu na ƙarfen nan ne. Wani kuma da takobinsa guda ɗaya ya sara da shi kuma ya kare da shi, duka aikin gaba ɗaya shi, saboda ƙwarewarsa. To shi yasa bai tsoron faɗa, shi ya san da in ba ƙarar kwana ba yadda za a same shi. To shi yasa aka ce a nan li'annahu ar-rajulu shaja'a, shi kam yana son wato yuhibbul qital, annahu rajulun shuja'un yuhibbul qitala, saboda shi jarumi ne, yana son fada, yana son yaƙi. Yace li anna ar-rajula shaja'a muttasifun bi shaja'ati, saboda shi wato jarumi ya siffanta da wannan siffar. Wa shaja'atu la budda laha min maidanin tazhar fihi, sannan kuma jarunta tana buƙatar wurin da za a bayyana ta. Dan aka ce ma wani jarumi ne, in baka taba gani ba za ka dai yadda a baki ka, amma ba za ka tabbatar ba a cikin zuciya. Amma ranar da aka ce gashi ya yi karo da wani a gabanka, gasu an gwabza, kaga jarumtarsa, to nan ne za ka tabbatar me shi jarumi ne. Shi yasa yake cewa wato shi ita jarumta tana buƙatar wuri domin ta bayyana. Labudda laha min maidanin, saboda me tazharu fihi, inda za ta bayyana. Wa tajidu shaja'a yuhibbu anna Allah yassara lahu qitalan, zaka samu jarumi shi yana son Allah ta'ala kawai yassare masa iya fada. Wa yasaru shaja'atahu, ko kuma Allah ta'ala hukunta yaƙi dan shi ya yaƙi ya bayyana me wato ƙarfinsa. Daga ciki akwai wanda aka ba da labarinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani dan wuta ne. Sahabbai kuma sun gan shi yana ta yaƙi, ya kashe kafurai masu ɗimbin yawa, amma Annabi duk da haka ya ce ɗan wuta ne wannan. Sahabbai suka yi mamaki, sai suke bin shi a baya, so ga ya gama kashe mutane kuma ya kashe kansa. To kaga shi wannan daman ya zo yaƙin dan a ce masa jarumi ne shi. To irin wannan ne. Sai kuma asani na biyu, yuqatilu hamiyya, hamiyatan ala qaumihi, ko kuma yana kare mutanensa, hamiyatan ala qabilatihi, ko yana kare kabilarsa, hamiyatan ala watanihi, ko kuma yana kare garinsa, hamiyatan li ayyi asabiyatin kanat, ko kuma yana yaƙin duk wani nau'i na kare wani abu nashi. Wannan sai zanto ba a son wannan yaƙi, kawai kai yaƙi don Allah. Amma a nan ne malamai suka ce, to amma idan maƙiya suka zo za su yaƙi garin ba tare da addini ba, magana addini ba, misali a ce ko musulmai ne su ma suka zo, ko suna so su ƙwace muku sarauta ko su ƙwace muku wani abu a garinku, su zo su ce za su yaƙe ku, to a nan wajibi ne ku tashi ku kare kanku, ku kare garinku, ku kare iyalanku. Ko mutum zai zo da makami ya ce zai yaƙe kai, ƙwace dukiyarka kamar ɗan fashi, to in kana da dama ka kashe shi yayi. Ko mutum ya zo zai keta haddin iyalanka, to sai ka tashi don ka kare. To a nan ma jihadi ne na kare mai wato haƙƙinka.
To irin wannan ana son su, amma haka nan kawai kawai kai ka ce bautar ƙasar ka kaɗai kake, wani shine ba a so. Ka ce kawai bautar ƙasar ka kake, kamar yadda tsari yake na constitution ɗin ƙasashen duniya. Kaga constitution ana son kawai kowane ma'aikaci ya wa ƙasa aiki, ba ya wa al'umma ba aiki ba, a'a, asali ya wa ƙasar aiki. To shi ma yi wa ƙasa aiki ba haramun ba ne ba, yi wa ƙasa aiki abu ne mai kyau. To amma abin da ake korewa a nan, kawai kai ka ce ƙasa kaɗai za ka wa aiki, idan aikin ƙasa ya dace da aikin Allah, to na Allah za ka gyare ka yi na me na ƙasa. To wannan shi ka zama me, ka zama shashasha. Amma idan aikin ƙasa ya haɗu da na Allah, to sai ka bar na ƙasan sai ka yi na Allah. Abin ba akwai haɗari ba, sai wajen ma'aikata, musamman ƙanana, musamman kuma masu ɗamara, musamman su ma a ce ko sojoji masu biyayya tare da makanta, kuma ƙa'ida ne haka aikin yake, babu gardama, babu musu, babu uzuri, babu komai harkar soja. Ba za ka ce amma uzuri ba. Hatta zamanin wayan nan ma, wayar soja ƙaramin bai isa ya kulle ta ba, bai isa bai ce wayarsa batir ɗin ya mutu, cajin ya ƙare, ko kuma babu network, bai isa ya faɗa ba haka a gaban ogansa, bai isa ba. Ko ya ce bai da lafiya, ko ya ce ya makara, wani abu ya ce, babu wannan duka. Sannan kuma ga sallah, idan ogansa ya sa shi aiki, ga lokacin sallah ya yi, dole kuma aikin zai yi, ya bar na Allah. Wannan shine ake gudu. To a nan ɗin ma musulunci ya sassauta maka. Idan musulunci za ka rasa aikinka, za ka tagayyara, to shine aka ce sai kai wannan biyayyar. Amma idan dai akwai maslaha wanda za ka fita, to babu yadda za a yi, baka da dama ka bar aikin Allah ka kama aikin wani, bai yiwuwa. To kaga idan wani ya zo zai keta ma haddin iyalanka ko haƙƙinka kai, to kaga kana da dama ka kare kanka. In wasu suka zo za su yi ta'addanci akan garinku, za ku iya kare garinku, ce mun fito don mu kare garinmu ko mu kare ƙabilarmu daga me, daga wasu mahara, amma ba yaƙi ba ne na addini, wannan ma an yadda da shi. Amma haka nan kawai ka ce kai kawai ƙasa za ka kare, wannan shine ba a so. Don maganganun suna da yawa wanda malamai suka kawo game da wannan, domin dama babi ne mai faɗi sosai. To ala ayi halin ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a nan wanda ya yaƙi domin kalmar Allah ta ɗaukaka ko musulunci ya ɗaukaka shine yake kan daidai, amma wa'ancan guda uku dukansu ba sa kan daidai, dukansu gaba ɗaya. Da ƙarshe malam yake cewa wa narju minkum an tantabihu ila hadhihi al-mas'ala li'annana nara fi jara'id was-suhuf al-watan. Yake cewa wato malam nasiha yayi shi mai wannan sharhi din, Salihu Al-Usaimin ko, yake cewa ga nasiha nan, saboda malami ne wanda ya zanto ba wai na can da ba ne ba, na zamani ne shi ma. Yake cewa muna narju minkum an tantabihu, muna ƙauna an tantabihu, ku kula ila hazihi almas'ala, akan wannan mas'alar, li'annana, saboda ya ce mu fa muna gani yanzu, li'annana nara fil jara'id, muna gani a cikin jaridu, Wasuhufi, da kuma magazin. Sannan kuma menene a cikinsu? Ba abin da ke cikin sai mai alwatan, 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 ƙasata, ƙasata, ƙasata. Walaysa fiha dhikrul islam. Yace ba ma ganin ambaton Allah a cikin jaridu. Ka taɓa ɗauko wata jarida ko ta Najeriya ko ta ina ne karanta ga maganar Allah a cikin? Anya za a samu kuwa? Ko ga wani yana nasiha ko wa'azi ko makamancin haka? Babu. Mazalin Usaimin sai yake cewa suna ƙauna mutane su yi su kiyaye wannan, ya zanto a ayyukansu da suke yi na gwamnati ko ayyuka irin na jarida, to ya zanto kar a ce kullum ƙasata, ƙasata, ƙasata kawai, babu ambaton Allah a ciki kwata-kwata. Wa haza naqsun azimun, sai yake ce wannan tawaya ce babba. Yajibu an tuwajjiha al-umma ila nahji wa maslaki sahih. Ya wajaba wato a fuskantar da mutane ko a nusar da mutane zuwa ga minhaj, wato minhaji na addinin musulunci, hanya kenan, wa maslak da yadda ake bi, as-sahih ingantacce. Yace wa nas'alullaha lana wa lakum at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda. Wannan addu'a ne malam yayi mana gaba ɗaya. Sai hadisi na tara. Wa Abi Bakrata Nufai bin al-Haris ko as-Saqafi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi guda biyu suka haɗu kowanne da takobinsa a hannu don su yi faɗa, kowa don ya sari kowa, sai annabi ya ce falqatilu wal maqtulu fin nari. Idan suka yi faɗa sai ɗaya kashe ɗaya, annabi ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe duk ɗan wuta ne. To fa sahabi sai ce fa qultu ya rasulullah hadha al qatil, wannan dai wanda ya kashe mun sani na mun san laifinsa, ya yi kisa, ya cancanta ya shiga wuta. Fama balul maqtuli, to ina laifin shi wanda aka kashe, me laifinsa shi? Fama balul maqtuli, me laifinsa? Kala, sai annabi ke cewa innahu kana harisan ala qatl sahibihi, saboda shi ma kwaɗayin ya kashe mai abokinsa yake yi. To ka gani, kowa niyyarsa, domin babin niyya muke mu rinka lura, domin shi yasa shi littafin yana in kana karanta shi sai fa duk hadisin da aka kawo sai ka hararo shin babin me ake yi. To babin niyya ake, yawwa, babin niyya ake. Wa'annan mutanen biyu, da wanda ya kisan da wanda aka kashe, kowa niyyarsa ya kashe dan uwansa. To kaga da wanda aka kashe da wanda ya kashe, annabi ya ce dukansu ‘yan wuta ne. To fa akwai maganganu fa. To kaga yanzu shi wanda aka kashe ne ya tafi dan wuta ne ko? To shi yanzu shi wannan wanda ya kisa din kuma, to shi ya tuba fa? Da tambaya take kenan, ya za a yi kenan? To a nan ana nufin in bai tuba ba, in bai tuba ba. Amma wancan kuma shi ya mutu da niyyar me? Ya kashe dan uwansa, da wannan niyyar mutu shine matsalar. Domin dama kuma abin da ake dubawa shine me?
Ƙarshe, ƙarshen da kai da shi, shi yake dubawa. Yanzu in ka duk shekarun ka kai shekaru kana ta sabo, sai wata ran sai zuciyarka ta sauko, sai ka je ka fara sallah, kana sallah kana sujuda, sai ka mutu kana sujuda. To yaya? Kaga dan aljanna za a ce maka, ake maka ƙauna, kuma haka din ne. Saboda in muka lura, kamar mutumin da ake kawo misalinsa a lokacin Banu Isra'ila ko wanda ya kashe mutum 99, har ya cika mai na 100. To da ya zo mutuwa, me ya faru? Mala'ikun azaba da na rahama suka zo, kowa yana cewa nashi ne, saboda mala'iku ba su san gaibu ba. Sai Allah ta'ala ya turo musu wani mala'ikan kuma wanda zai raba musu gardama. Ya ce, to wannan ku duba shi ku gani, idan ina ya yi rinjaye, shin ƙasar da ya baro ko ƙasar da zai shiga? Suka duba jikinsa suka ga ya yi rinjaye inda ya nufata. Ya ce, to wannan ya nuna Allah ya karɓi tubansa ne. Abin da sa ba zan kawo ba, na san kowa ya san magana. Mahallin shahid da wannan ne. Na'am.
Malam, na taɓa jin wani zance akan cewa wai asali dama shi wanda ya nufi tuban ya fi kusa da inda ya bari.
Eh.
Amma kafin su mala'ikun su je su yi auni, Allah sai ya sa ƙasan da ya nufa sai ya jawo shi kusa, sai ya zama kamar ya kusa da wancan. Amma asali kamar bai kai wannan ba, Allah ne ya
Na gane. Wannan kawai ƙarin bayani ne ake yi. Ƙarin bayani ne. A tunda Allah ya kaddara masa, shi kenan an gama. An gama. To dama ai tunda yana tafiya ne, sai mala'ikan mutuwa ya zo masa. Zai faɗi dole. Tunda ba a mutuwa a tsaye. Tunda mutum ba kura ba ne ba ko? Ka san kura ita, kura a tsugunne take mutuwa. In dai lamin lafiya ne, ita kura haka take mutuwa a tsugunne. Sai aka ji, za ka ji an ce mutanen Annabi Shu'aibu sai mutuwar kura. Allah ce ma aka zama sai fa asbahu fi diyarihim jathimina ka'an lam yaghnaw fiha. Fa asbahu fi diyarihim jathimina, suka wayi gari suna durkushe, sun mutu a durkushe, ba wanda ya kwanta. Saboda wannan tsawon da aka yi ya tada musu hankali, kowa ya kasa tsayuwa. Dole kowa, wani a zaune, wani a tsugunne, wani a durkushe. A haka duka gaba da aka zara rayukansu. Yawanci ita mutuwa dole sai mutum ya faɗi gaba ɗaya. Da ya faɗi kuma kaga can yayi rinjaye. Saboda niyyar da ya yi, to kaga yanzu niyyarsa, kaga duk ayyukan da yake gaba ɗaya na rayuwarsa gaba ɗaya na banza ne. To shi ma wannan ɗin wanda aka kashe, ko da ya yi ayyuka na kirki gaba ɗaya, to sai ya zanto ƙarshensa kuma so yake kashe wannan. To sai ya mutu da wannan niyyar. To shi yasa ake, ita niyya tana da muhimmanci ƙwarai. To wancan shi ma idan bai tuba ba ya mutu, to shi ma ɗan wuta ne. Ko kuma da a ce a nan take shi ma zai faɗi ya mutu, to shi kenan, dukansu ‘yan wuta ne. To sai dai inda ya rayu, in kuma ya rayu ya tuba zuwa ga Allah, to wannan kuma mu ba mu da ta cewa. Eh, bawa bai da ta cewa a wannan wurin, saboda zai iya yiwuwa Allah ya yafe masa, kuma ta iya yiwuwa mai ba zai yafe masa ba. Amma dai an fi ƙauna mai idan mutum ya tuba, Allah ta'ala yana yafewa. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Shine kawai dalili. Shine dalili.
Malam, zai biya diya?
Na'am?
Zai biya diya?
Wanda ya kashe din? A. Zai biya diya mana. Zai biya diya inda ya yi kisan kai. Dole ma. A wannan ba ma maganar diya ake, ana maganar ɗan wuta ko ana maganar can ƙarshen ne gaba ɗaya. Yawwa, ana maganar ƙarshen ne gaba ɗaya, ba maganar hukuncin ba. Amma aka zo wannan hukunci ai dole ne. Duk wanda ya kashe mumini da gangan dole Biya diya ko kuma a kashe shi ma. Ɗayan biyu ne: idan dangin wancan suka yafe ta, zai biya diya. Idan kuma ba su yafe, dole a kashe shi. In hukunci kake so, amma ba babin hukunci muke ba. Yawwa, na'am. Da yake cewa إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت يا رسول الله، هذا القاتل. Kaga wannan cewa هذا القاتل ai larabci ne, kamar a ce هذا الذي قتل نعرفه أنه مذنب، أنه قاتل النفس، نعرف أنه من أصحاب النار. Saboda faɗin Allah ta'ala: من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله ولعنه. To kaga duka wannan sun tabbata a kansa. Yawwa, to shine sai ya ce wannan mun san wannan ba ma buƙatar komai a kansa, amma me ma balul maqtul? Haka nan hadisi da muka karanta a baya na cewa wasu mutane za su zo su rusa Ka'aba, sai Annabi ya ce za a kisfar da su, na farkon su da na ƙarshen su gaba ɗaya za su mutu. Sai na Aisha take cewa, a ya Rasulullah, wa fihim aswaquhum wa kaza wa kaza wa kaza. Sai Annabi ya ce me? Za a kashe su dai dukansu, kuma sannan a tayar da kowa akan niyyarsa. Wanda ya taho don ya rusa Ka'aba, za a tayar da shi kan niyyar zai rusa Ka'aba, za a shigar da shi wutar jahannama. Wanda ya taho don kasuwancinsa, to za a tashe shi niyyarsa na ɗan kasuwa, bai da laifi kenan. Haka nan in ma matafi ne, wani kawai yana cikin dai tawaga, ka san tawagar Larabawa da, wato idan ka ga ayari ya taho, ba za ka bincika ka ce ina za ku ba. In dai kaga hanyar da ake bi, kai ma za ka biyo. Saboda menene? Saboda gudun kuraye, zakuna a daji, gudun 'yan fashi, gudun guzurinka ya ƙare ka faɗi ka mutu kai kaɗai, sai ka bi wannan ayarin. To sai ya zanto lokacin da suka taho, duk inda suka bi, ko gari ne ko ƙauye, idan akwai wanda ke da tafiya akan wannan hanya, sai ya haɗu da su, sai su tafi. Wani daga cikin wannan tafiyar, wani ma kasuwanci ya zo maka, wani kuma ya je can ziyara, yana dawowa ne, tun daga tawaga ta masu ƙarfi, bari in bi ta in tafi gida cikin amana. To kaga ire-iren wannan suna da yawa a ciki, kuma sai suka mutu a ciki gaba ɗaya. To kaga kowanne za a tashe shi da mi? Da niyyarsa. To irin wannan ne shi ma. To kaga wannan niyyarsa ya kashe ɗan uwansa, to shikenan. Sai sharhi kaɗan daga ciki. Malai ya ce qauluhu izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai guda biyu suka haɗu za su yi faɗa, kowanne da takobi, ai yuridu kullu wahidin minhuma an yaqtala al-akhar, kowanne daga ciki yana so ya kashe ɗan uwansa. Fasala alaihi sai fasalla alaihi sayf, shi yasa ma ya zare takobi. Wa kazalika law ashhara alaihi as-sila. Wa kazalika law ashhara alaihi sila, wato sai zanto a nan hadisi ya ambaci takobi, saboda a wancan zamanin takobi shine da shine suke mi, da shine suke kisa, ba da komai ba. To amma ba ana nufin sai takobi guda biyu kawai, a'a, idan musulmai guda biyu kowa ya riƙe wuƙa don ya sokawa ɗan uwansa, kamar 'yan daba da suke yi, to da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka 'yan wuta ne. Sannan kuma idan da sanda, kowanne zai riƙe sandarsa, kamar faɗan Fulani, kowa so yake raɗa wani a kaya mutu, to kaga su ma haka. Sannan ko da Masu riƙe bindiga, kai da bindiga, ɗan uwanka da bindiga, kamar yadda Turawa yanzu suke yi, kowa da bindiga a hannu. Kun yi faɗa kawai sai ka harbe ɗan uwanka ya mutu, shikenan. To kowane silah dai, kowane makami kuka ɗauko, ba wai dole sai takobin kaɗai ba. Takobin da shine uwa, shine uwar makamai. Saboda su Laraba da yake wato ɗabi'u na Larabawa ne, yasa duk komai inda addini ne za ga akwai ɗabi'un Larabawa a ciki. Saboda Ƙur'ani ma wato ya bi al'adu da ɗabi'u na Larabawa da yarensu kuma. Yasa ake cewa Ƙur'ani na ya sauka akan me? A bisa harshe guda bakwai. Sai zanto wasu malamai suka ce lahaja guda bakwai. Kamar yadda Hausa a Najeriya za ga akwai Hausar Kano, akwai ta Daura, akwai ta Katsina, akwai ta Sokoto, akwai ta ina ne. Kaga kowace Hausa ce, amma wanda suna cewa ne, wanda suna cewa na, shi na shi ne. To kaga kamar Qur'ani ma akwai inda ake imala, akwai inda ake me ba imala, ko? To kamar haka ne su ma. To shi takobi shine asalin makamin Larabawa. To shi yasa sai ake yawan kawo shi a cikin addini. Sannan kuma shi takobi aikinsa na farko wurin kashe mutum shine fille wuyansa kawai. Suna wasa shi, sannan kuma karafan da suke amfani da su irin na da ne, wanda suke samowa yawanci cikin ruwa, daga su suka fi amfani da su. Sannan kuma ga ƙarfi, suna da ƙarfi saboda su jarumai ne. Idan za a kashe mutum, to za a fille kan ne. To wanda zai fille kan ne daman already sai an duba mai ƙarfi wanda sara ɗaya zai yi. Sara ɗayan da zai takobin ko jini ba zai taɓa shi ba. Haka suke yi. Jini ma ba zai taɓa takobin ba. Lokacin da zai wuce, lokacin jinin bai sauko ba. Sai dai ga ko kai ya faɗi. To haka suke hukunci, shi yasa aka ambaci me? Takobi. Amma yanzu wani in ka ce masa takobi ne na ya ce na haba mala. Wanda za ka harbe shi daga nesa da bindigar ka kawai shi kenan an wuce wurin, sai ka matso ma kaza kaza kaza. Wani bai san wannan ba. Amma hadisi ya zo da me? Da takobi, saboda shi ne a wancan zamanin kamar bindiga. Allahul musta'an. Muna da lokaci kuwa? Ha? Ƙarfe nawa ake sallah? Ha, to da 50 ya riga ya yi. Mun yi hadisai guda biyu ko? Mun yi guda biyar ko? Ko manta? Yawwa, guda biyu muka yi. To sai mu dakata nan. To abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da muke kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Akwai mai tambaya sai ya tambaya. Duk da dai 50 ɗin ta cika daidai. Na'am. هل هناك سؤال؟
لا.
إذن وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.